الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 21 ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan huɗu shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, a wannan unguwa ta wato Barakallahu, bayan gidan man Dinawa, a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani, wanda ɗaya daga cikin manufofi manya da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani a doron ƙasa da duk littattafan da ya saukar da annabawan da ya aiko, don a bauta masa shi shi kaɗai ne, kar a haɗa shi da kowa. Wannan ya sa da wannan turka-turkar ta taso, muka ga akwai abubuwa muhimmai da ya kamata mu tunkare su cikin wannan wata na Ramadan. To insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu fassara zuwa ƙarshen Ramadan ayar wa qalatil yahudu yadullahi maglula. A kafin mu zo, akwai tambaya guda ɗaya da ya kamata mu amsa. Da mun so sai 27 za mu rufe tafsiri. To insha Allah za mu rufe tafsiri 26 ga wata ne, saboda akwai abubuwan da ya kamata in yi 27 ga wata, sannan 28 sai in bar gari insha Allah. Wadda ka kowace farko tana da ƙarshe. Allah kaɗai ne farkonsa ba ta da ƙarshe, ba ta da farko, ƙarshensa ba ta da ƙarshe, subhanahu wa ta'ala. Akar makalla, mai tambaya mai take cewa ne?
Assalamu alaikum. Ce malami, a hukuncin yaron da bai biyayya ga iyayen shi, balle mahaifiyar shi ba ta sa shi abu yayi, kuma ba ta iya hana shi in ba wai yana buƙatar wani abu a hannunta ba. Hasali ma yana kyautata ma wasu, amma mahaifiyar shi baya kula da ita.
To ko watakila mai wannan matsalar an fahimci yana zuwa karatu ne nan, shi yasa aka turo wannan tambayar. Ita ta ɓangaren uwar ta yi ba mamaki, mata duk abin da baka yi tsammanin za su iya yi ba suna iya yi. Yanzu ana daga cikin matsalar 'yan ɗariƙun nan da muke magana. Ko kun san cewa yanzu akwai iyaye mata da suke yin asiri don su mallaki 'ya'yan da suka haifa su juya su? Ban sani ko kun gane abin da nake nufi. Wannan kuma matsalar tana tasowa ne daga lokacin da ka yi aure. Wata ta san yadda ta zauna da babanka a baya, to ta sha wahala a kanka, ka zama magidanci, ka yi aure, to sai ta ga cewa a'a, ta yi yanzu kamar wata ma ta haifan maɗan, sai ta tafi wajen waɗannan matsiyatan malaman dai da muke magana a kansu, sai ta karɓo sihiri, sai ta zo sai ta yi waɗanda ta haifa sihiri ta yadda bai isa yi abu ba sai in ta ce ya yi. Ba ta fuskar girmama ta yana ɗa ba, ita tana wa a'a, wallahi saboda sihiri, sai ta ce ya yi, ya yi, sannan sai ta ce ya bari, sannan zai bari. Wallahi akwai matan da suna yin wannan. Kuma wa'annan malaman tsibbu da wa'annan 'yan ɗariƙun da suka zo suka mamaye mutane su ne sos ɗin wannan fitinar. Saboda haka ta yi ba mamaki, tunda har yana iya yin mu'amala da wasu mai kyau, ita ce kaɗai matsala. Ta yi ba mamaki tunda akwai sihirin tafrik, ana yi sihirin da ake dan a raba wani da wani, irin wannan aka yi ne ma yaron tasiri ta yadda kowa yana iya amfanuwa da shi, amma banda ita da ta haife shi. Shawarar da muke bayarwa, shi ya duba girman Allah a matsayin na ɗa, ya san cewa Mahaifiyarsa ita ce mutum na farko da take da haƙƙin ya girmama ta a duniya sama da kowa. Sannan na biyu, ita kuma daga ɓangarenta ta san cewa ɗanta yana da haƙƙi a kanta. Kowane irin hali ta gan shi, ko da halin ɓacin rai ne, kada ta faɗi kalmomi marasa kyau a kanta, a kan shi. Ta yi ƙoƙari abin da zai dinga fita daga bakin shi, daga bakinta a kan shi, ya zamanto kalmomi ne masu kyau. In Allah ya yarda, abin da take gani mara kyau a kan shi, abin zai masa tasiri a rayuwarsa ko ba ta da rai, in Allah ya yarda. Amma in ta furta kalmomi marasa kyau a kan shi, in ya lalace, ita ce farkon wadda za ta fara shan wahala kafin kowa ya sha wahala. Da aka yi duk tsoron Allah a matsayinsa na ɗa, ya girmama mahaifiyarsa, ya mutunta ta, ya yi mata abin da ya kamata. Ita kuma a matsayinta na uwa ta yi haƙuri, ta yi masa addu'o'i na alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da shi. Wannan shine kira. Jiya ba mu kammala bayanan da muka fara ba, za mu kammala su. Kun san ana ta rigima, ana ci gaba da cakusawa da turka-turka. Akwai hadisi dogo, abinda zai baku mamaki. Sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake karantar da su, idan abu ya faru wani lokaci sukan yi ƙoƙarin su gane wannan abin yana da alaƙa da Annabi ne ko na Allah ne. Wannan magana fa da Bahaushe yake faɗa, yake cewa kayan Allah na Annabi ne, a'a, kayan Annabi ne na Allah. Saboda Bahaushe ya ce da kai da kaya don mallaka wuya ne. Kayan da duk Annabi ya mallaka shine kayan Allah, amma ba duk abin da Allah ya mallaka ba ne yake kayan manzan Allah. A gane wannan. To kissar Ka'abu bin Malik, abin mamaki, tana cikin Riyadu Salihin nan kusa kusa ba, kusan babi na biyu daga babin ikhlasi sai babin tuba. Ka'abu bin Malik yana ba da labari lokacin da ya samu matsala daga ba'i makanci, yake faɗa, ɗan jagoransa yana ba da labari cewa lokacin da ya jinkiri bai ji yaƙin Tabuka ba, wanda Tabuka na so a ce da na je na samu lokaci na je to, amma tafiya ce da irin kwanakin da muka yi ba za ka iya tawa Tabuka ba ka je ka dawo, don tafiya ce daga garin Madina kafin ka je ka dawo kilomita 808 ne, ya kai kilomita wajen 1600 in za ka yi ka je ka dawo. To wannan tafiyar haka fa manzon Allah ya yi ta da shi da sahabbai a ƙasa, aka je aka dawo. Ka'abu bin Malik yana ba da labari cewa idan manzon Allah zai je yaƙi, a ƙa'idarsa sai ya yi tauriya. Ya ce misali zai tafi Huntuwa, amma ba Huntuwa ba, gaba da Huntuwa zai je. To ko da an samu munafiki wani ya ruga da gudu ya je ya faɗa mutanen, misali nake bayarwa ba, kar wani ya zo ce na ce mutanen Huntuwa munafikai ne. Ka san yanzu zamani ba mu yayin zannan sai a juya magana ka. An fahimta ai? Misali nake bayarwa dan wanda ke saurare na ya gane. To ko da ka je ka faɗa ka ce ga Annabi yana zuwa, tabbas zai zo ta garin zai wuce, amma ba nan zai je ba. Amma Tabuka da Annabi zai je, saboda wahalarta sai da ya faɗa mu kowa, ya ce kowa ya shirya ga inda za a je. Tun da kada Allah da kanshi ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin alladhina tabauhu fi sa'atil usrati, a yanayin da yake akwai wahala, to ka san cewa akwai wahala. Ka'ab bin Malik yana faɗa cewa bai taɓa samun wadata ba da ya kamata ya fita jihadi irin wannan lokacin, har lokacin da za a fita kowa in shiri ya fita. Ya ce ka kawai daɗin inuwa a Madina da daɗin zaman Madina kawai sai ya shagaltar da ni in shirya ko ka in shirya. Ya ce har sai da kowa ya fita iban Madina. Dan a wannan yaƙin da za a je, in ka ga wani mutum bai fita ba, ko yana cikin wanda Allah ya yi ma uzuri, ko yana bai marasa lafiya, ko kuma mutumin da dama zargin shi ake da munafiki ne. Ya ce Madina guwa ya riga ya watse aka tafi. Ya ce baƙin ciki da damuwa bai tashi halattar ba sai da kowa ya watse a Madina, sai zamanto ba a ganin kowa, sai ya zamanto cikin waɗanda ake zargin su da munafunci ko wanda Allah ya yi ma uzuri. Ya ce ana cikin wannan yanayin, su kuma inda aka je aka fita can yaƙi, kun ga dai tafiyar tana da wahala ko? To sai Allah ya sa wa maƙiya Tsoro sai zamanto sai suka gudu, ba a yaƙin ba, sai aka dawo. To Ka'ab bin Malik ya ce ina zaune kawai sai na ji labarin cewa ga manzon Allah nan yana dawowa, zai dawo Madina. Ya ce sai bakin ciki ya lulluɓe ni, sai ne ta tunanin, to idan manzon Allah ya dawo, ta ina zan fito wa annabi? Ya ce ni mutum ne da Allah ya bani iya magana. Ya ce in dai ɗan adam ne a doron ƙasa ya faɗa in faɗa, ya ce wallahi ina iya kare kaina. Ya ce amma manzan Allah, ina da tabbacin in na zauna gaban manzan Allah na mai ƙarya, wallahi ina tashi Allah zai saukar da wahayi ya tona min asiri. Ya ce kawai ana cikin wannan yanayin sai ga manzan Allah ya dawo. Ya ce ina zuwa na gaida manzan Allah, ya ce kawai sai na ga ya yi murmushi irin murmushin da yake akwai fushi tattare da shi, murmushin da yake akwai fushi tattare da shi. Ya zo ya ce masa, ya Ka'abu, baka ji yaƙi bai? Ce ya Rasulallahi. Ya ce me yasa ka ƙi zuwa? Ya ce wallahi ya Rasulallahi, haka kawai ban ga damar zuwa ba ne, ina da halin in je, kawai na ga ba zan ƙi zuwa ba ne ne zamana. Ya yi ta Sakkwatawa ko kuwa na Shehu don gaskiya aka yi ku, tunda ya ce yana da tabbacin in ya tonawa, in ya faɗawa manzon Allah ƙarya, Allah sai ya tona mai asiri. Ai kaga ita kanta magana zaka ga gatsa ko me yasa baka je? Wala ban ga damar zuwa ba ne, haka kawai, haka kawai na ƙi zuwa. Shikenan kawai. Yace to da na tashi sai wasu mutane suka biyo ni suna aibata ni, suna cewa dan me da ka zo gaban manzon Allah baka kawo uzuri ba? Ai wasu mutane sun zo sun kawo uzuri ko manzon Allah ya karɓa. Yace sai da na ji kamar in dawo in ƙaryata kaina in ce ina da uzuri. Yace kuma na san bani da uzuri. Yace sai na tambaya na ce bayan ni akwai wani mutum daga cikin mutane da ya samu wannan matsalar? Yace daga nan sai suka ambata min mutane guda biyu. Wayannan mutanen guda biyu na san mutanen kirki ne. Kaga mutum biyu wanda su ma ba su ji yaƙi ba, kuma sun zo sun faɗa wa manzon Allah gaskiya irin yadda ya faɗa wa manzon Allah gaskiya. Ya ce to daga nan na ce to shikenan, tunda dai akwai wannan sun faɗa wa manzon Allah gaskiya, babu damuwa. Ana cikin wannan yanayin sai manzon Allah ya ɗauko doka sai ya sa, sai ya ce kada wanda ya sake musu magana cikin musulmi. Shi ma annabin ya daina musu magana. To ko da a ce duk al'ummar musulmi na da alaƙa da kai a lokacin da annabin ta yake da rai, in aka ce annabin ya daina mu'amala da kai, ai babban bala'i ne. To ballantana shi ya daina, sannan ya sa doka ya ce kada wanda ya ƙara ma magana. Mutanen nan guda uku, Kabu ya ce ni kaɗai ne ma nake da ƙarancin shekaru a cikinsu, nake iya daure mu wasu abubuwa. Matarka tana gida wacce za ka nemo mata abinci da safe da rana da daddare, kai kake ciyar da ita, amma wallahi baka isa ta ma magana ba, saboda manzon Allah ya sa doka ya ce kar a ma magana. Wayannan su ne wanda suka bi annabi da gaske kuma suka so manzon Allah da gaske, har sai da ta kai akwai wanda ɗan uwansa mahaifinsa ɗaya suka haɗu da shi a hanya, ya mai sallama, ya yi shiru bai ce mai komai ba. Ya ce wani ina haɗa ka da girman Allah, ai ko sallaman ya kamata ka amsa, baka san cewa ni musulmi ba ne? Sai ya ce masa kai Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai ya ci gaba da harkar gabansa kawai, saboda annabi ya sa doka ya ce kada a yi magana. Hadisi ne dogo, yana nan cikin babin tuba wanda al-Imam Nawawi ya kawo shi, ba hadisi ba ne wanda yake ainihin wato nesa nesa. Aka sa kowa yanke alaka da su. To ana cikin wannan yanayi sai ga bishara ta zo cewa an karɓi tuban Ka'abu bin Malik. A wannan lokacin wanda ya fara zuwa ya zo ya maka Abu bishara cewa an karɓi tubarsa daga wajen Allah, sai da ya bashi tukuici. Ba shi ba ne Bahaushe yake cewa idan an zo maka da albishir ka gara mai gora ko? In mutum ya zo maka da wani labari sai ya ce albishirin ka, kai kuma sai ka ce mai gora ko? To shi ma da ya zo masa da labari cewa an karɓi tubarsa, sai da ya ɗauki kyauta ya bashi a wannan lokacin. Lokacin da ya taso ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin ya ƙarasu, qama ilaihi rajulun min al-muhajirina, kuma qama ilaihi rajulun min al-muhajirina ghayrahu, ba wanda ya fara tashi ya miƙe daga cikin muhajir in ba Talha ba.
Sai ya ce to wannan miƙi wanda ya fara taro ni tun kafin in taso a lokacin da muka shiga wannan bala'i, ya ce wala an sa hali Talha, yana cikin aikin alherin Talha da ya mun a rayuwata ba zan taɓa manta ba. Ka'abu bin Malik yake cewa falamma sallamtu ala rasulillahi, lokacin da na zo ne wa manzon Allah sallama, wa huwa yabruqu wajhuhu min as-sururi, fuskar annabi tana fitar da haske saboda farin ciki. Yace abshir bi khairi yawmin ma marra alayka mundu waladatka ummuka. Manzo Allah ya ce ina maka bishara da wani irin alheri da ka samu yau wanda ya same ka tunda mamarka take bai taba samun ka ba. Qala, sai ya ce qultu, sai na ce amin indika ya rasulullah am min indillahi? Daga gurinka bisharar take ko daga gurin Allah take? Me babu yake so ya nuna? Idan bishara an karɓi tubansa daga gurin annabi take, baya so. Amma idan daga gurin Allah take, yana wa. Ya ce saboda akwai mutanen da suka zo suka kawo wa annabi uzuri na ƙarya, annabi ya karɓa, da Allah ya tashi zai mayar da martani a kansu sai ya faɗi magana mafi sharri a kansu, kamar yadda shi Ka'abu bin Malik ya ainihin wato faɗa da ainihin wato bakinsa cewa Allah maɗaukakin sarki ya ce sai ya halifuna billahi lakum idan qalabtum har zuwa in fa in tarda anhu fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Allah ya ce wa annabi in kai ka yadda da su, to ba yadda za a yi Allah ya yadda da mutane fasikai. Shi yasa da ya ce masa bishara, ina maka farin ciki da bisharar da ta same ka wacce bata taɓa samun ka ba tun da mahaifiyarka ta same ka. Kun ga Kabu sai da ya tambayi annabi ya ce daga gurin ka ko daga gurin Allah? Ina ba ta an fahimta. Qala bal la, sai manzon Allah ya ce la a bal min indillahi, daga wajen Allah take ba daga gurina ba. Kenan manzon Allah yana sanar da cewa ashe akwai haƙƙin da ko da an ce daga gurin shi yake, in ba daga gurin Allah ba ne matsalar bata warware ba. Shi yasa shi ma Ka'abu ya tambaya daga gurinka ko daga gurin Allah? Annabi ya ce a'a, ba daga gurina ba, daga wajen wa? Daga wajen Allah. So da matsala ce ta karɓar tuba. Idan bawa i laifi ya tuba, wa yake da ikon ya karɓi tuba? Alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat. Allah shi yake karɓan wa? Shi yake karɓar tuba. Duk mutumin da ya karanta siyaki amin indika, daga gurinka ne ko daga gurin Allah ne, ka fahimci siyaƙin maganar Ka'abu. Idan maganan an karɓi tuba ta in dai daga gurinka ne bana buƙata, amma in yawa ko kuma akwai shakku, in kuma daga gurin Allah ne ina wa. Shi yasa dan ya samu natsuwa sai annabi ya ce a'a, ba daga gurina ba ne, daga wajen wa? Amma manzo Allah bai ce Ka'abu ya bai rashin kunya ba. Dan mai kana ina annabin Allah, ni ne fa zan kira ka in ce an maka albishir, sannan ka tambaya ka ce daga gurina ko daga gurin Allah, a matsayina na dan aike daga wajen wa? Daga wajen Allah. Lala manzon Allah ya ce Ka'abu ya masa rashin kunya. To mu abin da muke magana, in fa haƙƙi na Allah ne, a bar ma Allah kayan shi nashi ne, kar a haɗa kowa da shi a ciki. Jiya kaga mun kawo maganar na Aisha a cikin suratul Nur, Shehu Ibrahim Inyass ya tabbatar da cewa an yi haka, kuma a siyaƙin Allah bai ce kuma a lokacin kun ga manzon Allah ga babanta ga mamarta ko a daidai lokacin da bin annabi yake wajibi ne, bin iyaye yake wajibi ne. Allah da annabi ba su ce ta yi rashin kunya ba, sannan ba a ce ta ma iyayenta rashin wa ba, rashin kunya ne, saboda mahalli ne da yake da alaƙa tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin bayi. Dan tabbas bala'in da ta shiga annabi bai iya tsamar da ita, waye ya tsamar da ita? Allah subhanahu wata'ala ne. To shi yasa za mu ga a nan wajen da Allah madaukakin sarki ya tashi zai hikaito mana mai ifaru a Qur'ani da ya ce laqad taballahu, ja ayoyin mutane su ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إن الله هو التواب الرحيم.
Allah ya ce laqad taballahu 'alan nabi, Allah sai ya fara cewa ya karɓi tuba, sai ya buɗe ƙofar da annabi, tare da cewa manzon Allah ba laifi ba. Dan mai dan ya nuna maka wanda zai yi magana a kansu, to tubarsu ba za ta ainihin wato taɓu ba. Sai ya ce wal muhajirina wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'atil usra, da ansar waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yanayin da yake yana da wahala, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan zuciyar wani ɓangare daga cikinsu ta karkace, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa, to kun ga da aka gama cewa waɗannan na farkon da aka karɓi tubarsu, a Allah ya maɗaukakin sarki ya yi maganan cewa bayan ya karɓi tubarsu, to sai ya zo yake cewa wa ala salasatin ladina kullifu. Me ya ce? Wa ala
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
A bayan laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله، وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Sannan ya kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Kun ga da ya ce min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan zukatan wani ɓangare a cikin su ya karkace, thumma taba alaihim, sannan Allah ya yi musu tawfiki wajen karɓar tubarsu, innahu bihim ra'ufur rahim. To wa'annan mutanen uku da Kabu ya ba da labari, sai Allah ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu, mutane guda uku da aka jinkirtar da al'amarinsu, hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum, sai da ƙasa ta musu kunci duk da faɗin da take da shi. Saboda manzon Allah ya daina ma magana, kowa cikin musulmi ya daina alaka da kai. Kaga ko ƙasa dole ta maka kunci kuwa. Wa daqat alaihim anfusuhum, dole ka jiran ka ta maka kunci. Dan ka abu ya ce zai zo yi sallah da manzon Allah fa, ya ce idan annabi ya sallama sallah zai dan turo kanshi ko annabi zai gan shi ya dan yi dariya. Yace amma wallahi in annabi zai yi ta inda nake, haɗi fuska yake yana mun murmushin da ni ina kallo na san cewa akwai fushi tattare da shi. Kuma ba wai dan a'a, wannan fa saboda sun saba ma Allah a ji yaƙi suka zauna suka ƙi zuwa, inda annabi shi suka taɓa ina ruwan shi. Yanzu yanzu ake abin ya wuce, amma da yake haƙƙin Allah suka shiga sai ya damu. Shi yasa za ku ga shi kuma manzon Allah in an shiga haƙƙinsa Allah sai ya damu da shi. A lokacin da Kabu ya faɗi wannan maganan ya ce daga wajen ka ne ko daga wajen Allah? Annabi ya ce a'a, daga wajen Allah ne. Kaga manzon Allah bai ce Kabu ya mai rashin kunya ba, bai faɗi wannan ba. Sai Allah ya ce wa zannu, sun tabbatar da cewa Allah malja'a minallahi, babu malaba sai ba ga Allah ba, illa ilaihi, sai sun koma zuwa ga Allah din, thumma taba alaihim liyatubu, sannan suka koma gurin Allah, Allah ya karɓi tubarsu. Sai ya ce inna Allah huwa tawwabur rahim, Allah shine mai karɓar tuba kuma mai jin ƙai. Tsakaninku da Allah a nan ƙasar shehinne suna gafarta ma mutane ko ba sa gafarta musu? Wannan haƙƙin da annabi sallallahu alaihi wasallama ma bai iya karɓarsa ba, da aka zo aka ce daga gurin shi ko daga gurin Allah, sai da ya tantance ce a'a, ba daga guri na ba ne, daga gurin Allah ne. Tsakaninmu da Allah shehine sun haye wannan haƙƙin yanzu ko ba su haye shi ba? Sun haye shi, wannan haƙƙin sun haye shi. To shi yasa Allah da ya gama sai ya kira su ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, raguwar sabbai. Sai aka ce wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya irin su Ka'ab bin Malik.
Shi yasa malaman musulunci sun haɗu sun ittifaki cewa ba yadda za a yi sahabin manzon Allah ya maka ƙarya. Sahabbai ba sa yin ƙarya. To wannan kenan daga ciki. To maganar da muka ɗauko jiya ba mu ƙarasa ba, bari mu ƙarasa wasu daga ciki abin nan. Wannan shine Shehu Mansur, yana Kaduna mu ne. Bari ku ji abin.
Akwai wuya fa. Dariƙa akwai wuya fa. Dariƙa akwai wuya. Amma kana son shaka? Akwai wuya fa. Baka ji abin da
Ana Abdullahi jikan Usmanu jikan kuma Abdullahi ya taho.
Bari ku ji abin da yake faɗa.
Akwai wuya fa. Dariƙa akwai wuya. Amma kana son shaka? Akwai wuya fa. Baka ji abin da manzon Allah ya ce wa sallallahu alaihi wasallam, rakibal qawmu dariqan sa'aban. Yan dariƙa sun hawa mai tsananin wa.
Kun ji wai annabi ya ce rakibal qawmu tariqan sa'aban, sai ya fassara shi da annabi ya ce yan ɗariƙa. To ba mu sani ba, Ƙadiriya ko Tijjaniya ko kuwa? Tunda kowa ya san kafin zuwan sunna a nan ƙasar tsakanin su rigima suke. Rigimar sadar da ƙabda an yi ta a nan ƙasa ko ba ba? Tsakanin wa da wa aka yi wannan rigima? Tijjaniya da Ƙadiriya. Zuwan sunna ne yasa suka ce to a haɗu, ga al'adu salis ya zo, wanda in ba a yi maganin shi ba to zai maganin mu duka guda biyu. Sai aka haɗe. Ba haka ba ne? To kuma za ka ji suna cewa ɗariƙun nan sun fi ɗariƙu guda 300 da wani abu, 360 ko? To rakibal ƙaumu ɗariƙan sa'aban. To Tijjaniya, saboda cuwa-cuwa fa da suka tashi fa sai suka ƙirƙiro falala ta Tijjaniya, suka ba ta falalar da duk ta wuce na ɗariƙun nan. Misali yanzu duk ɗan ɗariƙa yana da itiƙadi ɗariƙarsa ta Tijjaniya ta fi kowace ɗariƙa. To da wani nassi daga Allah ko annabi ta fi kowace? An fahimta? Sannan akwai muƙami guda biyu da suke takara da manzan Allah. Na farko, mun san cewa manzan Allah shine khatamul anbiya'i, haka ne? Wannan da nassin Qur'ani da tabbatuwar sunnar manzan Allah. Sun ce Shehu Tijjani shine khatamul awliya'i. Allah shi ya naɗa annabi ya ce khatamul anbiya'i. Ce wanda suka Shehu Tijjani shine khatamul awliya'i, wa ina naɗa shi? Ba zai yi ba a ce khatamul anbiya'i a samu matsala. To sai aka ce yadda annabi yake khatamul anbiya'i, shi ma khatamul me? Awliya'i. To bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa.
Saboda darajar shi ne ma lahiqu bi darajatil anbiya'i, aka hada su da darajojin annabawa. Su ba annaba ba ne, ba su kai annaba ba, amma darajojin ranar alkiyama yuhsharuna mahsharal anbiya, za a tashe su irin tashin da za a yi wa annaba.
Kun ji, yan ɗariƙa ba annabawa ba ne, amma darajojinsu yana matsayin darajojin wa? Da haka ranar alkiyama irin yadda za a tashi annaba haka za a tashi yan ɗariƙu. Haka ya faɗa. Wannan kuma duk ba rashin ladabi ba ne ga manzan Allah sallar da ragowar annabawa. Mu kuma a aƙidar da muke bauta ma Allah da ita, wane ne mafi daraja cikin wannan al'umma in ka cire annabinta? Abubakar ko? Na rantse da Allah, ko shi baka isa ka ɗauko shi baka yi kafaɗa da kafaɗa da shi da annabi, ballantana ka ce ya kai shi. A'a, ko Abubakar in ana maganar annabawa ƙasa yake da su, don Ƙur'ani ya riga ya faɗi matsayin kowa, ya ce wa man yuti illaha war rasul, mai Allah ya ce?
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين.
Kaga minan nabiyina, annaba su ne ajin farko ko?
والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Abubakar wasu siddiqina, a ajin annaba za ka sashi ko ajin siddiqai? Kaga wasu siddiqina kenan, siddiqai ba su kai matsayin annaba ba. Wasalihina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. To duk wani mutum da ka san yana da daraja cikin al'umman nan, to dole ya zamanto waɗannan azuzuwan guda uku yake ko ƙasa da su. Ba wanda ya isa ya ɗaga ya kai wannan matsayin matuƙar shi ba annabi ba ne, ka faɗa da ka faɗa da annabawa.
Bai taɓa yiwa. To wannan kun ji abin da yake faɗa, bari ku ji.
Har za ka ji a wani hadisi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai an yaminin rahmani wa kilta yadayhi yaminu rijalun laysu bi anbiya wala bi shuhada yaghbituhum al anbiya wa shuhada. Ranar kiyama annaba da shaidai suna kwaɗayin makamai yan dariƙa, suna mamakin irin hasken su. Saboda haka ɗariƙa tana da sharuɗa. Ba a ba mutum ɗariƙa sai an gaya mai sharuɗan idan ya
Allah kai mana maganin mutumin nan da dukkan hanyar da kake
To kun ji. To shi ba hadisin da yake magana yagbituhumul anbiya ba yana magana yan ɗariƙa ba ne, yana maganan yanzu kamar ni da ku. Kun ga asalin aiko gari bai haɗa mu ko, amma ka ji cewa kana sona dan Allah, soyayyar ta haɗa mu da ni da kai dan Allah, to shine za mu tashi a wannan matsayin gobe alƙiyama. Amma da yake mutanen nan yan ciwaciwa ne, sai suka fassara hadisin akan yan ɗariƙar su. Duk wanda ba ɗariƙar su yake ba a duniya, to shikenan ya riga ya shiga ciki. To akwai bidiyon cikakkensa, za ku ji inda yake magana yana cewa wato ɗariƙa an shiga ba a fita, alwashi ne, shiga sojan badakare ne, sai da hali yayi, alwashi ne. To in alwashi ne, wanda ya shiga ya fita, kaga yayi laifi kenan ko? Kenan dukkan wanda yake ahlus sunna ne a ƙasar nan wanda ya taɓa ɗariƙa ya fita, to tunda ya shiga ya fita, to fa ya saba alwashi. Kuma ga Allah ya ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Zan dawo kan bidiyon Baba Impossible, zan ƙarasa shi. Yanzu jiya mun fara magana akan ɗan anci, bari ku ji abin da ɗan anci yake faɗa.
Ba muna kira ga gwamnatin jihar wannan mutumin bane ta zo ta sa a yi wata muƙabala ko ni ba wannan bane. Ni ina kira ga shugabanninmu na 'yan dariƙa su yarda a mayar da maganar ma'arifa, sanin Allah, topic, a kawo maudu'insa, wato a kawo subject ɗinsa a cikin makarantu.
Kun ji, ya ce shi ba yana kiran jihar da wancan malamin yake, yana nufin Malam Idris, a zo a yi muƙabala ba ne. A'a, yana kira ne ga shugabannin 'yan ɗariƙa so ya yadda a mayar da ma'arifa ya zama topic a makarantu. Ma'arifa a gurinsu shine sanin Allah yadda yake so a gurinsu, domin an ce al'arifu shine wanda ya san abu ko? To arifi a gurin sufa yana da ta'arifinsa na daban. To za ka ji inda yake faɗa cewa hijabi ne.
Ko kuma a kirkiro makarantun da suke ɗauke da wannan tsarin kawai, a samu masana Allah su yi tsari daidai da wannan zamanin, a fara bayani. Don wannan tsantsan rashin sanin Allah ne, hijabi ce ta sa yake ganin kamar Allah daban ne, manzan Allah daban. Mu a yanzu mun kai muna magana ne fa akan matsayin komai Allah ne. Shi kuma yanzu yana ƙoƙarin ma ya raba manzan Allah da Allah. La ilaha illallah, kaga nisa ta nisa. Ku gane wannan rikicin ba wai shi za ku tunkara ba.
Kun ji, hijabi ne ta sa kake ƙoƙarin ka raba Allah da annabi daban. Amma su sun riga sun kai maganar faɗa komai Allah ake kenan, Allah Allah ne, annabi ma me ce sa tunda Allah Allah ne, annabi ma Allah ne, ai da abin da ya kamata a nema gurin Allah ya kamata a neme shi gurin annabi ai, ko kuwa babu iskali. Saboda haka aqidun da ke cikin littattafan yan ɗariƙu shine wallahi cewa da Allah da annabi duk abu ɗaya ne, kuma ba wai ta fuskar biyayya ba, a matsayin Allah ya turo ɗan saƙo, wanda ya mutunta ɗan saƙon manzon Allah, Allah ya mutunta, wanda ya bi shi shi ba. A'a, ba wannan suke nufi ba. Duk abin da Allah ke iya yi, manzon Allah ma yana iya, ba bambanci tsakani. Kuma wayannan aƙidun da kaga su ɗan anti suna faɗa, suna ta zagin su, suna cewa ƙarya ne. Yanzu nan ku bibi duk social media ku gani maganar da na ɗauko yanzu na karanta a tafsiri, na ce ga tashi Ibrahim ya faɗa. Babu wani malamin ɗariƙa duk ƙasan nan da ya isa ya ce abin da na faɗa ƙarya ne, babu shi. Ku duba da ke ku gani masu rawar kan nan da yin raddi da sunan sun yi karatu, za ku ga har Ramadan ya ƙare babu ɗan da ya isa ya ɗauko ce to wannan maganar da Asadus Sunnah ya faɗa ya ce akwai ta, tsakanin da Allah ga tafsirin nan na duba a gurin nan babu. Ko ku eh akwai ta amma ba a gane karatun ba ne. Ni a matsayina na ɗan ɗariƙa na fahimci bai gane abin da Shehu Ibrahim ya sake nufi ba, amma bari in yi bayani ga abin da in ya sake nufi.
Kuma na faɗa na ce aƙidar kowa Allah ne, Shehu Ibrahim ya tabbatar da ita cikin tafsirin nan nashi sama da guri 15. Yana koya wa duniya cewa kowa Allah ne. Da Allah, ko kai aka baka takarda da biro, idan wanda suka ce Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhu mai tsarki, da nassin Qur'ani Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, suka zama kafirai. To wanda ya zo ya ce kowa Allah ne kuma ba, sai aka baka takarda aka ce to wayannan sun ce Allah uku ne, Allah ya ce masa kafirai. To sai wani ya zo ya ce a'a, ba ma ukun ba, kowa din ma Allah ne. Sai aka ce to wane ne ifi cancanta ya zama bakin kafiri da wa'ancan da wa'annan? Sai aka ce kai makin. So abin da muke so, duk wanda suka zo suna ta hayaniyan nan, wannan aƙidar da muka ce akwai a littafin ku, shi yasa nake cewa duk wani ahli sunna yanzu ka nemi littafin shi Ibrahim Yas na tafsiri. Abin da yasa nake ce muku haka, ku idan ka tafi Jawahirul Ma'ani ko ka tafi littattafansu, suna iya cewa ai littattafan sufaye ne, ba kowa ke gane littattafan sufaye ba sai su. Kuna ganewa? To shi kuma tafsiri ƙarya kake ka ce ba kowa ke gane tafsiri ba. Shine bambanci. So in kana iya jan baiti, wani ya margwada baitin ya ce ba a gane ba, ko ka ja wani abu wani ya ce ba a gane ba, to ƙarya ike yi ka ja a cikin tafsiri ya ce baka gane abin da ake ainihin wato nufi ba. Yanzu banda nan gurin da na kawo a cikin Suratu Ali Imrana, ya tabbatar da wannan wato sifa ɗin shi Shehu Ibrahim Inyass. Yanzu akwai hadisin da nan Sheikh Sharif Saleh yana kawo ce annabi ya ce tafakkaru, ku yi tunani a cikin abin da ya shafi halittun Allah, kada ku yi tunani akan abin da ya shafi zatin Allah. Ƙarƙashin wa ya tafakkaru na fi khalqis samawati wal ardi, gashi a mujalladi na biyu, shi a mujalladi na 1, shafi na 351, da Shehu Ibrahim Inyass ya gama sai ya ce tafakkurul amma, tunanin gama garin mutane shine an yi tafakkaru fi khalqis samawati, fi khalqillahi tabaraka wa ta'ala, shine su yi tunani akan halittun Allah. Ai Allah ne ya ce mana inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin min alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman. To kaga idan zaka yi at-tafakkur, inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin min alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubin wa yatafakkaruna fi khalqis samawati, akan me zaka yi tunani? Akan zatin Allah ko akan halittar da ya ajiye a sama da ƙasa? Har annabawa in za su yi tunani, ba wannan shi ba ne abin da Allah ya ajiye su yi tunani akan shi? To sai shi Ibrahim ya ce to yin tafakkuri akan halittun Allah da ke sama da ƙasa, wannan tunani ne na gama garin mutane. Haka ya faɗa. Sai ya ce liyastadillu bihi alal khaliqi, dan su kafa hujja da shi akan Allah wanda ya halitta. Sai ya ce wa tafakkurul khawas, su kuma keɓantattun mutane suna tafakkuru ne fi zatin lahi tabaraka wa ta'ala, a cikin zatin Allah suke tunani. Sai ce amma tafakkur fi zatin lahi, amma tafakkuri a cikin zatin Allah, sai ce fa haramun alal amma, haramun ne akan gama garin mutane, li'annahum la yaqdiruna an yukayyifu zatan lahi tabaraka wa ta'ala, domin ba za su iya siffanta ya zatin Allah yake ba. Kenan manyan mutane su suna iya siffanta ya zatin Allah yake. Sai ce allati laysat laha aynun wala kayfun wala qadamun wala ra'sun wala yadani, ba ta da yaya take, ba ta da kafa ko kai ko hannaye. Sai ce idan tafakkara amin fi hada yaj'alu maulana ka batiqatin faqat fa yaqa'u fi ma la yuhmadu. Sai ce amma al-khawasu, amma suke bantattu, falahum at-tafakkuru fi zatin lahi tabaraka wa ta'ala, su suna yin tafakkuri a cikin zatin Allah. Na ji Sheikh Sale yana da cewa annabi ya ce tafakkaru fi khalqillahi wala tafakkaru fi zatillahi. To shehun ka Shehu Ibrahim ya ce manyan mutane suna yin tafakkuri a cikin zatin Allah. Gama gari wanda ya haɗa hadda annabawa da kuwa suke tafakkuri cikin halittun Allah. Abin da ya faɗa kenan. Da ya zo cikin Suratu Ali Imrana har wa yau a cikin wannan tafsiri nashi, Ƙarƙashin qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, anan i kawo wata magana wacce ike tabbatar da wancan abin da muka faɗa. Kun ga ruwayan nan, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, hadisin wala yazalu abdi yataqarrabu ilayhi bin nawafil alkhair hatta uhibbahu, har sai na so shi. Kun ga ruwayan nan sai ce fa idza ahbabtuhu, idan na riga na so bawa, kuntuhu, na zama shi. Kenan bawa ya zama wa? Ya zama Allah. Wannan ruwayan ka bincika duk littattafan hadisi na duniya da ma'anan fa idza ahbabtuhu kuntuhu, na rantse da Allah babu wannan ruwayan, amma akwai ta a cikin Jawahirul Ma'ani, sannan akwai ta a cikin tafsirin Shehu Ibrahim Inyas. Kuma nan gurin ina da muryar Shehu Mansur da yake tabbatar da wannan ruwayar na fa idza ahbabtuhu kuntuhu, in na riga na su bawa to na zama shi, bawa ya zama wa? Ya zama Allah. To ma ga shegen da zai ce mana ba shi ya karantar da wannan aƙida ba, magani. To za ga duk irin wannan yanzu ba za su iya zuwa ba su ce a'a, abinda muka faɗa ba mu gane ba ne, bari su wa mutane bayanin abin da shehi ya faɗa. A'a, sai dai su ɗauko wani su zazzaga su yi abin da za su yi. Akwai wani ƙaramin yaro daga cikin za mu magana ne abin mu hikaito abin da ya faɗa, ba dan shi ba sai dan saboda gidansu. Wani ɗan ƙaramin yaro daga cikin yaran Shehi Ɗahir Bauchi, kun ga maganganun da yana cewa sun kai ƙara kotu, in ba ɗauki mataki ba sai sun kashe mutum, sai sun ƙona masallacinsa, sai sun yi kaza. In ka koma ka saurari maganganun shi, za ka ga in ya kira Annabi su ɗaya sai ya kira duka shehunansu ya raba da su. Don ku gane ƙadiyar fa ba wai ta Annabi ba ce ita kaɗai. Da ƙadiyar Annabi ce ita kaɗai da sai su tsaya cewa an taɓa ma'aiki, amma ba sa iya cewa an taɓa ma'aiki, sai sun ce an taɓa ma'aiki haɗe da wa shehunansu. Sannan yadda ake kiran sunan shehunan an taɓa su, ba sa maimaita cewa an taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haka. To ya yi maganin cewa za su je za su ƙona, za su yi kaza, za su yi kaza. Yanzu da wani ahlus sunna ne ya faɗi wannan magana, wallahi da suna nan suna zugo gwamnati a kan shi cewa ta kama shi, ta ɗauki mataki a kan shi, ɗan ta'adda ne. Tsakaninku da Allah ba ne suna dan suna yin haka ba. Ni fa magana na faɗa kwanaki can akan maman Malam Daura da wata taimata rashin kunya, ba maganganun da na faɗa bai ma yi kamanceceniya da irin wannan ba, amma haka suka dinga zugowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wanda da ya ga abun ba zai yi ba, cewa yana roƙo dan Allah ko sati 6 a taimaka a kai na firizan aji ne. Sannan su suna maganar zagi. Yanzu idan ana maganar zagi, in Shehu Ibrahim ya suke takama da shi a gidan ilimi, ba shi kenan ba. Shi dama Shehu Tijjani dama idan ana maganar turas ɗin da ya bari na ilimi, shi dama zero ne, bai bar komai ba. Sai waiwai a ce wannan Jawahirul Ma'anin an yi imla'i an rubuta. Shehu Tijjanin nan fa, Muhammad bin Abdulwahab ya rige gashi zuwa duniya da wurin shekara 35 fa, kusan zamani ɗaya suka yi, amma ya girme har Muhammad bin Abdulwahab ya bar duniya bai san wani mutum mai sunansa Shehu Tijjani ba, bai san shi ba. Amma Muhammad bin Abdulwahab ya bar rubuce-rubuce ko bai bari ba? Ya bari. Shekul Islam bin Taimiyya, idan ka tattara duk rubutun da Shehu Ibrahim ya sayi a duniya, na rantsi da Allah bai kai littafi ɗaya da Shehu Islam bin Taimiyya ya rubuta ba. Amma dan Allah yaran nan suna fitowa a na farko ta fuskar shekaru wajen zuwa. Ibn Taymiyya ya rasu 700 da wani abu. Shehu in ya dan zamanin nan ne, sun yi alaka da Malam Abubakar Gumi a Rabitatul Alamin Islami. Na biyu, ta fuskar ilimi, a kalli ɗaliban Ibn Taymiyya a duniya da Inyas ba ɗaya ba ne, babu haɗi. Idan a ce irin su Ibn Kasir suna cikin ɗaliban makarantar da suke su ne 'yan ƙanana a makarantar, ka kusan mallan ya kai mallan kuwa. Su irin su Ibn al-Qayyim, irin su Ibn Abdul Hadi, irin su al-Imam az-Zahabi, ba ma magana su ake ba. Daga nan zaka gane Ibn Taymiyya ya kai malami a duniya. Amma fa tare da haka, tare da rigaye na shekaru, tare da abin da ya rubuta na ilimi, in an haɗa abin da Inyas ya rubuta kwata-kwata, in an tattara shi, bai wuce littafi ɗaya na Ibrahim Inyas ba.
Da ya rubuta gaba ɗaya a harkar ilimi a rayuwar shi. Amma tare da haka, dan Allah, cikin yaran nan da malaman ɗariƙu ba sa fitowa social media su zagi Ibnu Taimiyya? Suna yi ko ba sa yi? Oh, wato malamin ku shine malami, wanda duk ba malamin ku ba ba malami ba ne. Yanzu kamar Maɗatai da naji yana magana, yana cewa Allah yi maganin Malam Idris, Allah ya mana maganin wannan. Akwai lokacin da a littafin shi Alƙawasim ya rubuta, akwai inda ya kira Ibnu Taymiyya ya ce masa at-tagutu sani. Ya rubuta haka, ya kira shi at-tagutu sani. To tare da wannan maganganun da yayi, yanzu duk maganganun nan da muke faɗa maka ce shi Ibrahim ya faɗa, ya wa annabi rashin ladabi, ya ce ɗan rakiyarsa ne, ya ce annabi yana cikin jahilai. Duk da haka a gurin su shi Ibrahim wani babban masoyin manzan Allah ne, kuma gayar abin da ya yi na san annabi shine waƙoƙi ya rubuta. Amma maganan koyawa mutane aƙidar da annabi ya karanta ta sahabbai, kishiyantar ta Shehu Ibrahim Yazi. Ina tabbatar muku wannan mutumin da a ce sahabbai na nan, na rantse da Allah shi za su fara yaƙa. In dai za su yaƙi mai aƙidar Allah uku ne, to wanda ya zo ya ce Allah kowa ne, wallahi shine min babu aula su yaƙe shi. To wannan kenan. To bari mu tafi kan wasu abubuwa da dama cikin ababen da muke da su kafin lokaci ya ƙure mana. Yanzu yadda na faɗa kwanan nan, na ce a Malam Nazifa Alkarmawi, kowa ya ga bidiyon shi yana yawo a social media, ya ce in ɗan Tijjaniya ya mutu, a duk inda ya mutu a doron ƙasa shahidi ne. Haka ya ce. Tsakaninku da Allah, sahabban annaba haka ne ko sai wanda ya mutu a gurin yaƙi? Eh, to yan Tijjaniya kaga suna da wata falalar da ko ɗaliban annabi ba su da ita. In dai ba Tijjani ne, duk ya ce in kaga dama ka karɓa, in kaga dama ka karɓa, haka karatun yake. Haka ya faɗa, ya ce wannan wata falala ce daga gurin Allah. Bari mu ƙarasa sauraron babu.
Dukkanin su wanda suke takama da Ahlus Sunna da yan Izala, gaba ɗayan su sun hada a lokacin da aka zo rigimar Malam Abdul Jabbari. Ina ta kawo maganar Malam Abdul Jabbari ne saboda gaba ɗayan su bakin su ya haɗe, da na Kaduna, da na Sokoto, da na Gusau, da na Lagos, da na Bauchi, da na Gombe, da na Maiduguri, da na dukkan sai da suka yi kyara, suka yi huduma a masallacin Juma'a akan Malam Abdul Jabbari ya zagi manzo. Amma yanzu kuma in banda sai kuma ku haɗe kai, shi kenan ku goyi bayan wanda ya ɓaci manzan a fili, muna ji muna gani, ko wani shiru. In banda waɗansu 'yan mutane kaɗan, akwai wani mala.
Wallahi ina rantse muku da Allah, inda a ce Malam Idris ya zagi manzan Allah ko ya taɓa mutuncin manzan Allah, in ɗin Najeriya ta mai kara, na rantse da Allah ba zan mai kara ba. Wallahi in ɗin Najeriya. Kuma wannan yana daga cikin ƙa'ida, ka sani dai da muke da alaƙa da kai da sunan sunna, ran da duka kai wa mutuncin annabi farmaki, sai na kai maka farmaki kai ma. Shi kenan kawai. Saboda haka ai wasu sun gwada sun gani, akwai abin da muna iya kau da kai, akwai abin da ba ma iya kau da kai. Bal ma hasali mutanen da suka taso daga gurare mabambanta da asalan ma shiri suke yi da Malam Idris, sai ka ce ai dama shiri suke sun zo su kare shi ne. Mafi yawancin fuskokin da suka bayyana, akwai waɗanda an san cewa ba ma sa shiri da Malam Idris ɗin ada, amma da yake matsala ce ta wa ta gaskiya, sai suka ajiye rigimar da ke tsakanin, suka zo suka dafa mawa gaskiyar baya. Wannan shine. To bari mu ji mutanen da zai kafa hujja da su, bari mu ji.
Ustaz Dalhatu Kantana, na ji shi, shi ya ce dan Izala ne, amma ya ce wancan ya yi kuskure, ya ce wannan abin da ya faɗa kuskure ne, ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma Ustaz Idris na Dar.
Kun ji duk malaman da ya kawo yake kafa hujja da su, ka je ka bincika. Na farko, dawa dawa ishahara da karantar da aƙida da kuma rigima da 'yan bid'a akan wani abu da aka zo da shi wanda ya saba wa sunna. Na biyu, kafin wannan ƙadiyyar ta zo, so nawa aka ɗurawa Allah da manzon Allah zagi? Ka taɓa jin harshen su a baya? Me ya faru sai yanzu sannan kake jin bakunan su? Inda a ce wannan matsalar yanzu ta faru a Najeriya, tunda take bata taɓa faruwa ba, to sai ka ce ai kayi magana ne dan a baya bata yi mai ba, amma ta faffaru. Wasu sun taɓa mutuncin ma'aiki, taɓa wanda wannan ba wanda ke shakka. Sannan ƙiyasin Malam Abdul Jabbar da Dr. Idris Abdulaziz, wannan tilka idan ismatun diza. Saboda na farko, shekarun da Abdul Jabbar ya ɗauka yana yi kafin a zo inda aka zo. Sannan na biyu, Alƙadi Iyad ya buɗe wa matsalarsa babi a cikin Ashifa, wanda ya naƙalto wani abu ya ce an faɗawa Annabi na ɓatanci, sai aka zo aka duba ina maganar take, sai aka samu babu shi ya faɗa. To wannan maganar malamai sun yadda cewa wannan maganar, in dai ba a same ta zuwa ga wanda ya jingina masa ita ba, to shi ya faɗawa Annabi ita. Wannan kuma shine abin da ya faru. Ku duba kuma tsawon shekarun da Abdul Jabbar ya ɗauka yana yi fa. Saboda haka baƙin zalunci ne a ce za a yi kiyasin wannan da wannan. Bari mu ji malami na biyu da ya kafa hujja da shi.
Sa'ada shi ma na ji shi ya yi jawabi, ya ce shi dan Izala ne, amma a wannan abin da ya yi ba daidai ba ne. Ya taɓa manzo Allah, ba a taɓa manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ka kalle shi ka ce baka neman taimakonsa. Kuma abin da mutane ba su gane ba, duk lokacin da ka ce baka neman taimakon mutum, ɗayan biyu ne.
Kun ga ya kawo maganan Ibrahim Idris Daru Sa'ada Jos. Na kira shi mun kusan minti 30 da shi, wasu maganganun ma shi ban ji ba sai daga baya. Saboda shi a babin amana ta ilimi ya san abin da muka tattauna da shi, ba sai na haikaito muku ba. Idan Allah yake nufi da maganganun da ya yi, to ya dawo ya janye su. In kuma ba Allah yake nufi ba, ba za mu bari ba. Ku kiyaye wata ƙa'ida: duk sanda kuka ga Ahlus Sunna yayi wata magana da take da alaka da aqida, in biɗa na yawo da ita, na rantse da Allah biɗa za ta taimaka, ba za ta taimaki sunna ba. Ni ai ba wanda zai nuna min mumarasa da gogayya da su, dan ni ina zuwa iya zuwa wasu shafukan nasu in yi karatu wanda ba kowane ɗaki iya zuwa ba. Kuma sun san cewa banda na shirya a gidan karatu, da ba mai iya zuwa gurin ya zauna a kwashe lafiya. Mutane ne da in za ka faɗa abubuwa guda 99 a kansu na daidai, ka yi musu adalci. Idan ka zo a na 100 ka saba musu, babu ruwansu, baje 99 za su yi. Kuma wallahi sai sun zazzage ka, kuma sai sun tsitsine maka albarka, haka za su yi. To wannan kenan. Wadda haka maganganun da shi da Malam Ibrahim Jos ya yi, kuskure ya yi, kuskure ya yi. Bai saurari Malam Idris cikakkiyar saurara ba, sannan bai saurari bayaninsa na biyu ba da i wanda muka je karatu, duk bai saurara ba. Sannan ya zo kawai yau Dr. Idris Abdulaziz hukunci, tare da cewa cikin maganganun da muka da shi na faɗa mai, na ce a bayani kowa ya ji ka kana cewa malamanka ne ta fuskar mu'amalar shi da malamanka, kun yi karatu, kana masters yana masa. Na ce tsakaninka da Allah, a babin yan uwantaka, farko da abin nan ita so kira ka kira shi ka yi magana da shi? Ya ce bai kira shi ba. Na ce kaga abin da na ce kaga yanzu ni ma ina da damar yanzu in zo in hauta kanka, amma saboda maslaha ban yi ba. Kuma in yanzu ban da na ji ana kafa hujja da shi, wala da ba zan yi magana ba a nan gurin, da ba zan ba ku labarin me ya faru tsakanin ni da shi ba. Amma shi ya san yadda muka yi da shi. Kuma ina tabbatarwa da duniya maganganun da shi Malam Ibrahim Jos Daru Sa'ada ya akan Malam Idris Abdulaziz kuskure ne, ba daidai ya faɗa ba. Bari mu ci gaba da ji.
Ko dai kana rigima da shi, ba ka ƙaunarsa, ko kuma ka raina shi. Don haka bai ma isa ba.
Kun ji ya ce wai in ka ce ba ka son taimakon manzan Allah ko wani mutum, ko dai ba kana rigima da shi ko kuma ba ka ƙaunarsa. Amma bari mu bar shi ya ƙara samu ji.
Ba ka taimakon ba, ka raina shi, ko kuma kana rigima da shi, amma babu na uku. Kuma na tabbata wanda ya wannan magana ba zai ce da mahaifinsa, "Baba, ba na neman taimakon ka ba." Bai sai faɗi wannan ba wallahi. Kuma amma mutane suka taso, wasu ke nema su kare wannan magana.
A ni kan ina iya ban neman taimakon mahaifina, ai yana lahira yanzu ko a abin da ba wanda zai iya sai Allah. Shi yasa ban taɓa kiran shi ba, dan na san ba abin da zai tsina namun bal ma hasali shi yake da buƙata yanzu a guri na, ba ni nake da buƙata a guri. Cikin buƙatar da yake da shi, yana buƙatar yanzu in mai addu'a, yana da buƙatar in yi aikin alheri in ce Allah ya kai mai. To tun da ka ce ba iya faɗa ma iyaye, to ni na faɗa ma ubana, na ce ba abin da zai tsina namu.
Kuma na ce ban buƙatar taimakon ubana a yanzu da yake kabari a abin da ba wanda zai iya sai Allah. Kuma balma hasali baban nawa yanzu shi yake buƙatar gudunmawata, ba ni nake da buƙata a gurin shi ba. Ba shi kenan ba? To me a ciki? In ana maganan haƙƙin Allah, haƙƙin kowa ya sha. Shi yasa iyayen da kake magana a Ƙur'ani, idan Allah ya ce wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna, sai ya fara kawo na shi, sai ya ce illallah, sannan ya ce wa bil walidaini, ko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an, sannan ya ce wa bil walidaini ihsana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini, dan ya nuna maka haƙƙin shi yafi nasu. Wannan shine. To yadda haƙƙin Allah yafi na kowa, to haka idan ana maganan abin, to bar mu
Ko jinin mu zai tsiyaye. Muna godiya ga duk wanda ya shigo cikin maganar nan. Ba za mu wani abu, mu ne muke amfana da manzo sallallahu alaihi
Ba wani mutum da ya ce bai amfana da manzon Allah ta fuskar abin da ya zo da shi daga gurin Allah, babu. Kaga su kuma suna so su gaba da juyar da maganar ku. Ai yanzu mun karanto muku kissar Kabu bin Malik, to yana tabbatar muku yadda mutanen nan suka yi guluwi, suka wuce gona da iri. Wallahi da Kabu yana duniya da sai sun ce yayi wa annabi su'ul adab. Kuma abin da yake ba daban mamaki fa, abubuwan da muka kakkawo nasu, wallahi jama'a ba su kenan ba, suna da yawa ababan da manzon Allah kuma ba su tashi jijiyar wuya ba a baya fa. Yanzu cikin abin da muka karanto muka ce yanzu ga wannan a baya.
Ko ca aka yi annabi ya hana warki, wallahi sai mun yi, saboda alhurmatu aula min al. Ba ce wani ya ce in annabi ya hana abu sai yi, wallahi sai na yi.
Kun ji ko cewa aka yi annabi ya ce kada a yi, wallahi sai ya yi. To mun mayar mai da wannan, shi yanzu idan uban shi ne ya ce kada abu, zai kalli uban ya ce sai ya yi ko kuwa? Tunda ya buga misali da uba, to mun mayar mai. Ai na dai tabbatar ba yadda za a yi babanka na kallon ka ce kada ka abu, ka ce wallahi baba sai na yi. Ko a gaban mutane ne, dan duk da zai yi abu, baban shi ya ce wa na kakkayi, ya ce na rantsi da Allah baba sai na yi, tunda ai abin da zan yi kara mutuncinka zan yi, wallahi baba sai na yi. To a lokacin fa Baba Impossible ya san da wannan, a Kano fa ya faɗa, ya ce ko annabi ya ce kada a yi, wallahi sai sun yi. Su Professor Makari duk sun san da wannan. Professor Makari, maganganun da muka kunna na Abdullahi Mai Kano, ya san da su, amma ka zai tafi gane yana Maulana Abdullahi Mai Kano, wanda ya goranta wa manzan Allah, ya ce gaba ɗaya sallar da annabi shekara nawa yana yi, su sun yi shekara kaza suna sallah, annabi gaba ɗaya shekara nawa yana sallah, gaba ɗaya mutum nawa ne suka kalbi kalmar shahada a hannun annabi, shi mutum nawa suka, wai duk duniya bata tashi ba. Duk wannan a haka kuma wanda ya faɗa wa annabi innan maganganun suke kira shi suke masa radiyallahu ta'ala anhu. Duk ba a yi wa annabi su'ul adab ba a wannan. A'a, sai yanzu ne suke da bakin magana. Kuma tun da ya faɗi wannan maganar a Kano, ba mu taɓa jin sun kira shi sun zauna da wannan ba sun ce wannan abin da ka faɗa wa annabi ka yi su'ul adab. Ya za ka fito ka faɗa wa duniya ka ce ko annabi ya ce kada a yi, wallahi sai ka yi? A wannan duka ba su'ul adab ba ne. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ababan suna nan da yawa. A nan garin kuna da wani malami yana ƙoƙari gurin rubuce-rubuce, shine Malam Habibu. Abin da yake rubutawa, idan ka cire Taqiyuddin Hilali da ya rubuta Alhadiyatul Hadiya, a wannan ɗan ƙarnin dai ban san wani mutum da yake ƙoƙari gidan rubutu ba akan ɗariƙar Tijjaniya kamar Malam Habibu. Da haka ina wa ɗalibai wasiya a koma yanzu a nemi littattafan Malam Habibu. Wanda suke so za su yi faɗa ko su yaƙi wannan muguwar aƙidar, littattafan Malam Habibu za su taimaka muku. Kun san da yawa mutane idan Allah ya wa mutum baiwa, in ana tare da shi ba a mutunta baiwar. To wataƙila wani saboda yana ganin Malam Habibu ana tare da shi bai san nauyinsa ba da ƙimarsa ta fuskar abin da yake rubutawa a ilmanci. To abin da Malam Habibu ya rubuta yana da ƙima ƙwaran gasken gaske. Malam Habibu da ke nan, barakallahu, limamin masallacin ina, barakallahu. To abin da yake rubutawa yana da kyau. Shi sa mun fara littafin Tambihu Ulul Albab kan shi, mun yi darasi 70 da wani abu.
Mun tsaya kuma bayan sallah in Allah da wannan karatu zai dawo, zai ci gaba. Za mu ci gaba da ɗauko aƙidan nan muna rafkar rafka ba na wasa ba da izinin Allah. A magana ta ƙarshe, kamar yadda muka faɗa, 26 mutane su haƙuri, za mu rufe wannan karatu. 27 akwai wasu abubuwa da nake so in yi a nan garin, in ba mu rufe 26 ba, ba zan iya yi ba. Saboda haka in Allah ya yarda, da izinin Allah, gobe za mu ɗora mai ƙoƙarin mu fassara wa qalatil yahudu yadullahi maglula. Daga nan kuma goben Allah da za mu fitar da maganan muna neman kuɗaɗe a goman ƙarshen nan mu'assasan mu dangane da aikace-aikacen da muke yi na addini. Yanzu mun dudduba, banda aikin da muka yi ta fuskar siyan kayan aiki irin waɗannan su waya da kyamara da waye da waye, a banda su, aikin da muka yi na taimakon mutane tsakanin kuɗin makaranta da maganar abinci da waɗanda ba su da lafiya da ku harkar karatu, ina ganin a akawun ɗinmu guda ɗaya kawai da muka bibiya wannan shekarar, mun samu mun kashe kuɗi ya kai kusan miliyan 8 wajen taimakon mutane. To insha Allah gobe in mun zo za mu yi bayani muna neman kuɗi, don ba za a yi addini ba sai da kuɗi. Allah ya yi mana albarka ga baki ɗaya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.